Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da kowane sabon shirin. Dakarun sojin 195 Battalion Sector 1 Operation haɗin kai tare da jami'an sa kai CJTF sun samu nasarar damƙe masu kaiwa 'yan ta'addan Boko Haram makamai da kayayyaki. Daraktan yaɗa labarai na hukumar, Onyema Nwachukwu, ya bayyana haka ne a wani jawabin da ya saki ranar Talata kuma Legit ta samu. Ya bayyana cewa an damƙe makamai da kayayyaki da suka yi nufin kaiwa 'yan ta'addan bayan asarar da suka yi ranar 3 ga watan Yuli 2021. Onyema ya bayyana cewa abubuwan da aka kwato daga wajen 'yan ta'addan PHB sun hada da giranet ɗaya, adda ɗaya, mota ɗaya, kekuna biyar, wayoyi Tecno da Infinix da kuma man fetur. Haka zalika sun ƙwayoyin ƙarin ƙarfin maza, magungunan sauro, kayan masarufi DSS. Bayan damƙe su, sojoji sun gano sansanin 'yan ta'addan kuma sun lalata shi. Haka zalika sun yi arangama da wasu 'yan ta'adda a ƙauyen Laɓe kuma sun hallaka su.
Hey guys, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, gari ya waye. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya rufa mana asiri, sannan ya tabbatar mana da alheri. Masu nemu da shari'a, Allah kai mana tsari da su, idan sun zo ba za su gan mu ba da yaddan Ubangiji insha Allah, ko ba haka ba? So I was driving, sai nake jin wani conversation ɗin da ake magana a radio, how to turn a long time boyfriend into a husband material, ko ba haka ba? Into a husband dai ma completely, ba wai husband material ba. So and recently sai ne flashing back, recently na yi solving question like, I have a boyfriend we have been dating for so many years, but he's not talking about marriage. So here is my little advice for you guys, ko ba haka ba, based on my little experience and my little analysis, ko ba haka ba? Please, dear women, ko ba haka ba, do not rush into this institute called marriage. Kada ku yi saurin shiga shi wannan abun da ake kira aure, because take your time to study the whole thing, ko ba haka ba? Take your time to study the whole thing, because auren da kuke gani ɗin nan is an entire different thing, ko ba haka ba? So study the person, you should be prepared. Kin gane? You as a person, you as an individual need to be prepared for wannan aure da zaki je ki. Do you understand? You need to be prepared mentally, psychologically, sannan physically, sannan you have the knowledge about this whole thing you're trying to get into, which it is called marriage, ko ba haka ba? Because idan baki tsaya kin zama ready mentally, physically, and you have the knowledge about this whole thing called marriage ba, to be honest, yanda kika rushing in, that is how you're going to rush out of it. Be it mace, be it namiji, in baka zauna kayi, get ready mentally ba, have the knowledge of what this marriage is all about. Don't be like, because kowa yana aure, ba aure ba ne kawai for the man, like, ba aure ba ne kawai in kama gida, in baki abinci, and that is all. That is not all. You should be ready to do.